نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 4 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 23 ga watan 1 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Rawdatul Uqala'i wa Nuzhatul Fudala'i. Sannan yau za mu tashi darasi na 44. Shine muna cikin babi da yake mana bayani akan ainihin wato nisantar mutane. Mustahabi ne, sunna ne mutum ya nisanci mutane ta hanyar kamewa gabarin ainihin zama da su, ya rinka taka tsantsan da su, yana nisantar su. Wannan shine a wannan babin muke, wato dai yana mana bayani akan wato mustahabbancin al'uzlatu, kadaita, nisantar mutane. Nisantar mutane yana da kyau. Wannan a ciki muke, za mu daga ko za mu dora ko. Walaqad haddathana Muhammad bin al-Muhajir al-Mu'addalu, haka ne? Qala akhbarani Ahmad bin Muhammad bin Bakr al-Anbari an Dawud bin Rashid qala, ya ce haddathani Ibrahim ibn Shammas. Ibrahim ibn Shammas ne ban labari, ya ce qala li al-Akkafu Hafsu ibn Humaydin. Al-Akkafu Hafsu bin Humaydin, ka san ma'ana Akkafu? Mai sana'ar takalmi, mai sana'ar takalmi, wanda yake yin takalma ko baduku kenan za a ce, to shine ko shoemaker da a ka'ida dai, a ba baduku ba. Eh to da baduku yanzu duk masu takalma badukai ne kenan. Ka gani, ai kaga baduku aka sari a al'adar Hausa ai daban. Me yin kuma takalma ga suna ƙofar bai, an gane ko? Yawwa, to dai al'akafu kaga yana da sana'a. Al'akafu su an gane, Hafsu bin Humaydin sunansa kenan. Sahibu Ibn al-Mubaraki, ɗalibin Ibn Mubarak ne kana ji, Abdullahi faɗin Mubarak, ka san kuma Abdullahi dan Mubarak dai. Bai Marwa, a ina ya ban wannan labarin? A garin Marwa. Ta ce ma cikin ƙasar Iraki take, ba Marwa ta mai tatsi ne ba, nan wajen su Chadi kenan, an gane, dan akwai Marwa a nan Chadi ma ko? Eh, da mai tatsi ne ya taho. To akwai Marwa a cikin Chadi, a cikin Iraki take, a cikin Farisa take. Na ga muku shine garin Marwa watan nan da duk duniya ba wanda ya fi su ruwa. Ana ya ba ku labari ko? Su ne dalilin da Aljahiz ya yi littafi mai suna Al-Bukhala'u. To a wannan garin malam na samu wannan karatun. Sai ya ce ya Ibrahimu, shi al-Akkafu Hafsu bin Humaidin, ɗalibin Ibn al-Mubarak, shine ya ce da ni da na rawaito hadisin, Ibrahimu bin Shammasin, ko ba haka ba? Sai ya ce ya Ibrahim, ya Ibrahim, sahibtum nasa 50 sanatan. Ya ce na zauna da mutane shekara 50, shekara 50 ina gwagwarmaya, ina zama da mutane, ina mu'amala da mutane, amma falam ajid ahadan, ban taɓa samun mutumin da satara li auratan, ya suturce min al'aurata ba, ma'ana ya rufin asiri ne, wani abu wanda bai kamata bai rufin asiri ban samu ba. Wala wasalani idza qanatuhu, ban taɓa samun mutumin da ya sada zumunci na ba yayin da ni na ƙi sada zumuncinsa, sai in naje kawai, amma in dai ban je ba shi ba zai kula ni ba. Wala amintuhu idza ghadiba, ban taɓa samun mutumin da na aminta da shi ba yayin da ya fushi. In dai ya fushi sai ya zalunci ka. San al'adar mutum, in dai ka ɓata mara ya fushi da kai, to daga nan ya kullace ka. Amma ka aminta, ai wani in na ɓata mara ni na aminta, ni na san wallahi ba zai da wani mataki ba. Malam, ba kai kamata ba a zaman take da ake ta rayuwa, an gane? Wata rana an ka ɓata mutum shikenan ya zamanto ka aminta, ba zai rama ba, ba zai ma bita da kulli ba. Ya ce wallahi ban samu ba. To dan Allah malam sai ya ce al-ishtigalu fal ishtigalu bi haula'i, ya ce shagala da irin waɗannan mutanen humqun, an gane, kabirun. Ya ce ai wauta ce, wauta ce babba a ce za ka shagala da irin waɗannan mutanen. Mai karatun ne yake nuna ma inda irin waɗannan mutanen ne ya kamata ka kaurace musu, ko ba haka ba ne? In dai mutane irin waɗannan ne bai kamata a zauna da su ba. To kaga wannan batu da yake yi a da fa kenan. Yanzu in kai nazari din malam sai kaga za ka samu mutane ko irin waɗannan din. Shine malam yake ma nasiha da cewa fal ishtigalu bi haula'i humqun kabirun, ai ko shagala da irin waɗannan mutanen humqun kabirun, wauta ce babba. Wa an shadani Muhammad bin al-Muhajir al-Mu'addalu li Ali bin Hujr as-Sa'di Muhammad bin al-Muhajir ɗin nan al-Mu'addal, malamin sa ne ai ko? Baka ji ya ce haddasana Muhammad bin al-Muhajir al-Mu'addal ba? Ba shi ba mu wancan ma labarin ba ko? To kuma shi ya saba masa wannan waƙar, amma ya ce waƙar ta Aliyu bin Hujr Sa'adi ce, wato ba ta saba ce. Yace zamanu kaza zamanu dukhul baitin wa hifzil lil lisan wa hafaza sauti, faqad marijat uhudun nas illa aqallahum fabadir qabla fauti, fama yabqa ala al ayyam shay'un wa ma khuliqa mur'un illa li mauti. Kaji dan Allah, kaji mala ya ce zamanuka, haka irin wannan karatun ne, zamaninka ne yanzu kai da kake ciki, za wannan zamani naka zamanu dukhul baitin, zamani ne na shiga gida a kulle, kar ka fito. Dama annabi ya faɗa, annabi ya ce za a yi wani zamani mutum ya zaman sa gida shi ya fi alkhairi. To fa zamaninka yanzu shine zamanuka, zamaninka, za wannan zamani namu da muke ciki zamanu dukhul baitin, zamani ne na shiga gida kai zaman ka kawai. Wa hifzin lil lisani, zamani ne na kiyaye harshe. Wa hafaz sauti, zamani ne na yin kasa kasa da murya, dan ka daga murya to an zuwa kama ka kwakume ka kuwa daure ka, ko ba ka ba ne? Wallahi an kwakume ka, ma'ana ka ce zaka daga sauti ka nemi haƙƙi, dan shine daga sautin da ake nufi nan na neman haƙƙi, wallahi an kwakume ka, ko ba ka ba ne? Shikenan daga neman haƙƙi ma ka tafi kurkuku. Domin faqadda marijat shine daidai, ba muzijat ba. Muzijat ba daidai ba ne, kuskure ne, ana samun wata nusohin duk su ringa wannan. Dan ko muzijat bai ba da ma'ana ba akan marijat, daman hadisin marijat ya zo da shi. Annabi ya ce idza marijat uhudun nasi, yayin da alƙawarkan mutane suka lalace shine marijat. To shi ya fi cancanta a nan, dan shi ma haka yake nufi. Da Allah ana ganewa, in an ce marijat, annabi ya ce za yi wani zamani, an gane, alƙawarurruka na mutane zai lalace, zai zama ba su da alƙawari. Eh ne shine to malamin yake so ya gaya ma, tunda wannan zamani, to irin wannan zamanin ne da ya kamata ka shiga gida kai zaman ka. Dan me? Faqad marijat uhudun nasi, ya ce alƙawarurrukan mutane sun lalace, ba wani mai amana, illa aqallahum, sai kaɗan daga cikin su, dan ba a rasawa. Dan haka fabadir, kai gaggawa, qabala fauti, kafin ka mutu, kai gaggawa ka koma zuwa ga Allah, qabala fauti, kafin lokaci ya shige maka. Zamani ne na yanzu na gaggawa a bautawa Allah qabala fauti, kafin lokaci ya shige. Domin fa ma ya baqa alal ayyamu shay'un, ce babu wani abu da zai wanzu akan kwanakin nan da kake gani, wallahi sun kare naka ko na al'umma ko na duniyan ma gaba ɗaya. Dan haka wa ma khuliqa mru'un, ba a halicci wani mutum ba illa limautin, sai dan mutuwa. Ba wani mutum da aka halicce shi in ba dan mutuwa ba. To me kamata kai? Ka shagala da biyayya ga Allah da bautar Allah kawai malam, ka gyala kowa malam, sun ka je ka shagala da mutane. Kaga ya daidai da wancan batu, an gane, da yake da ainihin ɗauko mana daga wancan babban malami nasa al-Akafu bin Hafsu ko Hafsu bin Humaydin. حدثنا عمران بن موسى بن المهرجاني بمكة قال حدثنا محمد بن يزيد السلمي قال حدثنا إبراهيم بن الأشعث قال سمعت الفضيل بن إيال، سمعت الفضيل بن إياض، ناجي فضيل بن إياض ɗaya daga cikin manyan manyan malaman duniya, ya gole yana cewa inna mimma ya'udduhu Allahu ala ibadihi min ni'amaihi, yana daga irin ni'imar da Allah yake wato irga ta ga bayinsa. An gane, dan ba za mu ce gori ba, Allah baya gori ai. Yana daga ni'imar da Ubangiji zai tunasantar da ka ita yau mal kiyamata, ranar alkiyama, ya rinka irga ma ita daga ni'imomin da ya yi ma. Yau mal kiyama, ranar alkiyama, Allah ya ce alam ahmil zikraka fin nasi, shin ban yada ambatanka a duniya ba? Ni'ima ce. Alam ahmil zikraka bin nasi, shin ban yada sunanka a cikin mutane ba? Ina fatan an gane, wannan yana daga cikin ni'imomin da Allah madaukakin sarki zai rinka maka. حدثنا يعقوب بن إسحاق القاضي قال حدثنا محمد بن يحيى قال يتي وفيما قرأت على ابن نافع عن مالك بن أنس أنه بلغه عن أبي ذر. Wai ya ishe shi labari, ya isan masa Maliku bin Anas dai labari ya ishe shi an Abi Zarrin, daga Abi Zarrin, kala ya ce kanan nasu waraƙan, an gane, la shauku fihi, da mutane gwalagwalai ne mala, babu kaya a tare da su, babu kaya. Fahumul yawma, amma a yau shaukun duk kayoyi ne, la waraqa fihi, babu wani zinari a ciki.
Babu wani zinari a ciki. Kuma suka ce yana ɗaukar ma'anar ainihin ganye. Da mutane ganye ne, ganyen da za ka rinka cira babu ƙaya, amma yanzu ya zama babu ganye sai ƙaya. Duk inda ka taɓa mutum, ai ka san dai an cewa mutum ya zama ƙaya ko? Duk inda ka juya za ta soke ka, duk inda ka juya za ta soke ka. To da mutane fes ne, kamar gwalagwale suke, ko ka ce ainihin azurfa, dan yana zuwa da ma'anar azurfa, yana zuwa da ma'anar ganye. Da mutane ganye ne, duk inda ka taba ganye, dan Allah akwai cutarwa? To amma yanzu mutane ba sun zama masu cutarwa ne. Ka gane ko? Ka je tun a wancan lokaci fa yake faɗar haka.
حدثنا محمد بن أبي علي الخلادي حدثنا جنيد بن حكيم الدقاقي قال حدثنا سليمان بن أبي شيح قال يتي كان القحظمي ينشد كثيرا. قحظمي يتي ينا يوان سبر wannan waƙar, yana cewa me? ذهب الحسن والجمال من الناس ومات الذين كانوا ملاها وبقي الأسمجون من كل صنف إن في الموت من أولئك راحة.
Innal mauta min ulaika raha. Malam ya ce ina yawan faɗin wannan baituttuka cewa zahabul husnu, yau fa kyau ya tafi, wal jamalu minan nasi, kyautatawa fa daga mutane malam ta tafi, wa matan lazina kanu milaha. Yace kai, an gane ko, waɗanda da mutanen kirki ne malam, in ka zauna da su zaka amfana, yau sun tafi, sun mutu ba, yau babu su, sun mutu.
Wa baqiya la asma juna,
yanzu wawaye ne kawai suka wanzu, mahaukata, al'asma juna, wawaye, yanzu su ne fa kawai suka yi saura a duniya. Min kulli sunfin, kuma a kowane nau'i akwai su. Ka gane ma'ana min kulli sunfin? Kowane nau'i, an gane ko? Idan masu kuɗin ne, idan sarakunan ne, idan talakawan ne, idan malaman ne, shine ma'ana min kulli sunfin. An gane ko? Wa baqiyal asma juna, kawai wawaye ne suka yi shaura.
Min kulli sunfin.
Sai ce haƙiƙa inna fil mauti min ulaika raha. Yace wallahi mutuwa ta fi alkhairi daga waɗannan mutanen. Haƙiƙa inna rahatan, shine inna rahan, inna fil mauti rahan, lallai akwai hutu a cikin mutuwa, min ulaika, daga waɗannan mutanen wanda mutum ya mutu. An gane, inna fil mauti rahan shine ma'anar karatun, lallai hutu, an gane, mutuwa hutu ce, min ula'ika, daga irin waɗannan mutanen. A ce kana zaune da ainihin wawaye, yau ba mutanen kirki, duk sun kare. Kuma in ka lura haka ne malam. Yau shekarar mahaifina wajen shekara 26 da mutuwa, kai yayi 30, ai kai ya kuma ƙwarai kuwa, domin tun kan fara aiki ya mutu. Ni kuma na gama aiki shekara 33 ba da shida biyar, kaga ya fi 30, ko ba haka ba ne? Eh, wajen 39 babana mutuwarsa, Allah, ko wajen 40 ma da mutuwarsa. To kuma daidai sanda suke nan malam, ba muna ganin kirki ba ko? Mutanen kirki a lokacin muna yara mu ma, duniya tana mutanen kirki, amma yanzu dan Allah me take yi? Me take yi dan Allah? Kullun ƙasa take yi. Duk wanda suka mutu sai ga ba za a ƙara samun irin su mutanen kirki ba a yanzu ma, ba ma wai kaɗan kakkaɗa wani da malam. Mu ɗin ne yanzu muka tafi, ba lallai a ƙara samun irin mu ba. Allah, haka duniya za ta yi ta yi.
Qala Abu Hatimin,
Abu Hatimin ya ce zan tsoma baki ni ma, rahimahullah, ya ce al'aqil, mai hankali, ya alamu, zai san
annal bashara,
mutanen duniya, majabuluna, an ɗabi'ance su, ala akhlaqin, akan halaye, mutabayinatin, daban-daban, ba akan ɗabi'a ɗaya suke ba. Duk mai hankali ya san da wannan. Washiyamin, an halicce su akan tada ɗabi'o'i, mukhtalifatin, daban-daban. Duk mai hankali ya san wannan.
Yace fa kullu wahidin, kowane ɗaya daga cikin mutane,
yuhibbu ittiba'a musa'adatihi, yana son yabi mai taimaka masa. Kawai haka in kai tsaye kai nazari, duk wani mutum da yake ciki ƙoƙarinsa son wanda musa'adatihi zai taimaka masa a rayuwa. Wa tarka mukhalafatihi, ko kuma wa tarka muba'adatihi, duk ya zo.
Wa tarka mukhalafatihi, kowane mutum a duniya
baya son ya samu wanda zai ringa saba masa ko kuma wanda zai nesa da shi. Domin famata ramal mar'u min akhihi didda ma wattana nafsahu alaihi, duk lokacin da ɗan adam ya nema daga ɗan uwansa, an gane, ya zo madda bidda, kishiyar ma waɗana nafsahu alaihi, abin da shi wancan mutumin ya saba wa kansa a kansa, kalahu, to gaba zai da shi. An gane, da ka nemi mutum ya zo ma da abin da shi bai saba da shi ba, shine ma'ana.
An gane? Daga nan sai ga yana gaba da kai. Sai dai lallai ka daka ta tashi, sai dai lallai ka yarda ya ma abin da shi yake ga dama yake so. In ko ka ce a'a, ni kuwa da abu kaza nake so kai mun, ina fata an gane, eh, ina fata an gane, to me zai ma? Qalahu, sai ka ga ya gaba da kai saboda ka takura masa. Sai dai ka bashi abin da yake so. Amma ka ce ni ko daga abin da nake so da Allah, ko ba haka ba ne? Ya ce to ba zai ma ba. Daga wannan rana wataƙila ya gwarbu da shi.
Wa idza tabayyana lahu, idan ya bayyana gare shi, khilafa ma admara alaihi qalbahu, sabanin abin da ya ɓoye a cikin zuciyarsa, mallahu, sai ya kosa da kai, kosa zai da kai. Yayin da ya bayyana shi fa irin abin da yake ransa a zuciyarsa nan gane da zama da kai, sai ya bayyana gare ka ashe ba haka ba ne kai kuma, ko ba haka ba ne ko, to mallahu, ya ce zai kosa da shi ne. Wa min al malali, to daga kosa wannan kuma to yakunu al istithqalu, sai kaga kurum ya gaji da kai, sai a samu istithqal. A istithqal ai mun irin sa baya, shikenan sai ka je yana gaba da kai, ya gaji da kai kawai, shine al istithqalu.
Wa min al istithqali, daga gajiya da kai ɗin nan da yayi,
yakunu al bughdu, sai kuma gaba ta shiga. Wa min al bughdi, daga kiyayya ɗin nan da za ta shiga cikin ransa, tahijul adawa, sai ta motso da kiyayya da gaba, shikenan ya garbuwa ta zo. Dan haka fal ishtigalu biman hadha na atuhu, inji Abu Hatimin, ya ce shagala da wanda wannan shine siffarsa, lil aqilin, game hankali, hunkun wauta ce. Duk mutumin da ka san mai irin wannan ɗabi'a ce, kai mutukar mutukar ka ga ya damu da kai, to amfana zai da kai. Mutukar ka zo da abin da shi kuma ba haka yake a zuciyarsa ba, to zai kosa da kai. Dan Allah, shagala da irin wannan mutumin ga mai hankali menene? Shine malam ya ce wauta ne, tunda shi lallai sai dai kamar abin da yake so. Ina fata an gane ko? Sai dai me? Sai dai ainihin wato abin da yake ransa ɗin nan, ina fata an gane, ka tafi da shi. Amma yayin da kaga abin da yake ransa ashe ba haka ya ɗauke ka ba, ina fata an gane, me zai ma? Gudun ka zai, rabuwa zai da kai. To irin wannan mutanen, irin wannan mutumin da yake da wannan siffar, an gane, in ji Abu Hatimin ya ce zama da shi ga mai hankali wauta ne, hunkun wauta ne. Walaƙad ahsana annabajiyu, walaƙad ahsana annabajiyu haythu yaqulu, ya ce Nabaji ya kyautata mala yayin da yake faɗa mana waɗannan baitutukan da suke da alaka da wannan magana da muka faɗa, da ya ce irfudin nasa wa kulla mashagala qad bakhila nasu bimisli khardala la tasalin nasa wa salman antala la tasalin nasa wa salman antala. Irfudin nasa, ya ce karɓi da mutane kaji, wa kullu mashgala, an gane ko, da duk wani wanda ya shagala, an gane malam ko, da duk wani abu da zai shagaltar da kai, malam ka rabu da shi. Kada bakilan nasu, da yanzu mutane marowata ne kaji, bi misal khardala, ruwa ta kai ƙarshe, daidai da ƙwayar zarra mutane ba za su baka ba. Khardala, khardala shine abin da yake kama da ƙwayar zarra. Yace domin yanzu mutane marowata ne bi misal khardalatin ma, irin wannan mutanen za a zauna da su? La tasallin nasa, kar ka yadda ka tambayi mutane wai ai wane fa ga irin ɗabi'arsa, wane me, ina tambayi wai wane me, ya ce kai wa salman antala, kai ka rinka tambayar kanka ya kake a wajensa kawai. Kai ka rinka tambayar, ba mutane ka rinka tambaya wai mai ɗabi'ar wane, mai ɗabi'ar wane. Kai ka tambayi kanka kai ya matsayinsa, ya matsayinka yake da shi, lahu la ai lahu a wajensa. Idan kai da kanka kai nazari ka ga matsayinka a wajensa, ai ya ishe gaba ya ka tambayi mutane baya matsayin wane ya wane ya wane ya wane yake. Zaman da kai da shi zaka fahimci kai waye a wajensa.
Wa an sharani Muhammad bin Abi Aliyin, haka na Muhammad bin Abi Aliyin ya saban mun waƙa. Kale ya ce an sharani Muhammad bin Abi Yaqub al-Abadiyyu, ya ce waƙar ta Muhammad bin Abi Yaqub al-Abadiyyu ne. Yace idza qultu hadha sahibun qad radituhu wa qarrat bihi aynaya buddiltu, ko kace baddaltu dan yafi daidai, suka ce baddaltu akhara ba buddiltu ba. Wa zalika anni la usahibu sahiban minan nasi illa khanani wa taghayyara. Kaji idza qultu hadha sahibun qad radituhu wa qarrat bihi ayna yabaddaltu akhara.
Wa zalika anni la usahibu sahiban minan nasi illa khanani wa taghayyara. Kaji ba? Yace idza qultu, kaji ba saban mun waƙar da yi, ya ce duk sanda nace haza sahibun qad raditu, kai wannan amini ne, wallahi na yadda da shi 100%. Qad radituhu, sahibun abokina ne, amini na ne, qad radituhu, na amince masa 100%. Wa qarrat bihi aynaya, kai wallahi na samu nutsuwa yanzu, wallahi sai yanzu na samu nutsuwa malam, zuciyata ta nutsu da shi, shine sanyin idaniyata ne wannan abokina da kake gani. Yace baddalta akhara, ya ce wallahi na canza wani. Baddalta akhara, ya ce na canza wani. Duk ran da na faɗa haka, duk sanda na faɗa haka, baddaltu akhara, ya ce yana canza wani. Wa zalika, saboda me zan canza wani? Saboda anni la usahibu sahiban, ban taɓa yin wani aboki ba, minan nasin, daga cikin mutane, illa hanani, sai ya ha'ince ni, wata gayyara, sai ya canza. To duk yanayin yake ga mana na jama'a. To duk inda aka samu jama'a irin waɗannan ne, dan Allah ba a nisanci mutane ba, dan Allah ba a ringa dan nisanta su ba, ana me, ana yin yan ozola ko ya zaman ka kai kadai a rayuwarka kawai sai ya fi ma sauƙi. Wannan duk ina gaya mana yanayi ne irin na mutane. Ka ba wannan. Qala haddathana Abu Mushirin an Sa'id bin Abdul Aziz qala qala Makahulun, wani babban tabi'i ne. Makhul ya ce in kana fi mukhalatatin nas khairun, idan akwai alkhairi wajen mu'amala da mutane, fal uzlatu aslamutu, to kare ta fa tafi kuɓuta. Eh, mun ji inda da alheri, kuma da alherin wani sa'in, inda yanzu wani sa'in kamar yadda aka ce in har ka san zaka amfanar da su, zaka sanar da su Allah, ka ci dangi da su, hususan kana da ƙarfi, dan almu'min alqawi ko khairun min almu'min ad-dha'ifi. Amma duk da haka malam ya ce fallo uzlatu, kadaita ka nisanci mutanen, aslamu gaskiya ne malam ya fi kuɓutar da kai, an fi kuɓuta a cuɗanya da mutane. Eh, akwai alheri, amma dai wani wajen sai ka afka, amma in ka nisance su gaba ɗaya fa aslamu ya fi kuɓuta. حدثنا إبراهيم بن نصر العنبري قال سمعت علي بن خشرم يقول سمعت عيسى بن يونس يقول كان لأعمش تابعيني. أعمش ya kasance ya kudu Ibrahima, yana jan Ibrahimun Nakha'i kenan, yana mai jagora, ma'ana ya makance a sannan. To fakanu sun kasance idan ta hau ila azqatin, an gane azqatil kufati kenan, idan suka shigo irin kwararo kwararo, azqa kwararo kenan, jam'i ne na zuqaqu, haka ake ce mar zuqaq, shine kwararo kwararo hanyoyi, azqatun kwararo kwararo hanyoyi shine azqa, mafradin sa ziqaqu. Da Allah kuna ganewa, hanyoyi kenan. Idan suka shigo hanyoyi na Kufa, sahabihim subyanu, sai ƙananan yara sai su rinka yi musu ihu, suna cewa ainun baina ithnaini, an gane ainun baina ithnaini, wai makahu mai ido ɗaya a tsakanin, an gane, mutum biyu, mai ido ɗaya a tsakanin mutum biyu, ido ɗaya a tsakanin mutum biyu, ma'ana suna mar irin habaici na makaho ne, makaho ne. Kale ya ce fakana Ibrahimu, Ibrahim ya kasance ba da zalika, bayan wannan, idan ta ila al'aziqati, idan suka kai ƙarshen lokon da za su shiga, khala'an al'amashi, in an zo lokonsa kenan, to ai a nan zai rabu da Amashi ko, tunda Amashi ya nema jagora ne, in sun zo lokon da ya tike zai shiga shi kuma ariyarsa, sai ya rabu da Amashu. Ƙala sai ya ce, fa ya qulu lahul Amashu, mai ruwaya ya ce sai Amashi ya ce da kai, sai ya ce da Ibrahim kenan, ma alaika tu'jaru wa ya'thumuna, ya ce kar ka damu ya babban malamin mu, dan kai Allah ya baka lada, su kuma sako suke na wancan surutu da suke mana. Sai ya ce ma alaika, ai ba ka dan Allah kar ka damu, ko babu wani abu ainihin akan ka, ai tu'jaru, ana baka lada, ka shige ana zagin kama, ko ba haka ba ne, ana buga ma ba'a, ana ga ma baƙin maganganu, lada zaka samu. Su kuma wa ya'thimuna, an gane, zu a rubuta musu zunubi. Qala sai faqala ya ce, qala ya ce, faqala Ibrahim, sai Ibrahim ya ce a'a, bal naslamu, in Allah ya yi mun kuɓuta mu, su ma kuma wa yaslamu na insha Allah sun kuɓuta. Ce kai dai kawai ƙyale, in ma ba mu samu lada ba, naslamu, mun kuɓuta dai daga sharrin kowa. An gane, wa yaslamuna, su ma sun kuɓuta daga sharrin mu.
حدثنا علي بن سعيد العسكري قال حدثنا شعيب بن يحيى النسائي قال حدثنا يحيى بن عبد الأعلى أن مالك بن دينار، مالك بن ديناري، كان يقول، ya kasance yana faɗa yana cewa man lam ya anas bi hadisillah, malam wanda duk bai ɗebe kewa ba da zancen Allah, an hadisil makhluqina, daga shira da mutane, ya zama alqur'ani shine abin shirarka, wai sai ka kasa nutsuwa da qur'ani, da ka fara karatun qur'ani ka gaji ka fita, ka kai ka fi samun nishaɗi da hira da mutane da tattauna da mutane. Duk mutumin da ka same shi a haka, to fa qad qalla ilmuhu, ilminsa ya karanta. A ce shi ba zai samu nutsuwa da zancen Allah ba, ka gana jaburar da kai ne. An gane kaɗaita ma an ka kaɗaita dan Allah, kaɗaita kai kai kaɗai. Hira da Allah ya fi hira da mutane. Dan ka dawo alƙur'ani kana tattauna, tattauna kake da Allah, ko hira kuke da Allah, maganganun Allah kake ji. To wanda zancen Allah bai sa man nutsuwa a rai ba, bai sa man nishaɗi ba, bai sa mar ya ji ya zauna yana nishaɗi, shi dai ya fi son sa ya je ya tattauna, bai ɗebe makewa ba daga ɗebe kewar zantuttukan makhluqin, halittar Allah. Ya ce faƙa da ƙalla ilmu, iliminsa ya karanta a sanin addinin Allah. Wa amiya qalbuhu, zuciyarsa ma ta makanta. Wa dayya amrahu, amma ɗaya ruwayar wa dayya umrahu bil aini, umrahu kuma yafi gaskiya fiye da nan wajen. Nan ya ce wa dayya amrahu, wa dayya umrahu, umrahu, an gane waccan nusuwa tafi, wai ma'ana ya tozartar da shekarunsa. Wancan kuma sai ya ce wa dayya amrahu, ya ainihin lalata al'amarinsa. An gane ko waccan nusuhar tafi wacce ya ce wa dayya umrahu din, ya tozartar da shekarunsa. Don bata shekarun, cutar da kanka kake, cutar da shekarun kake. Ka zauna ka ce wai kai ba za ka natsu da zancen Allah ba, kai ka fi son ka zauna kullum bai ta hira da mutane, hira da mutane kuma ba za ta amfana ma sabanin hira da Allah. An gane ko kai albarka, zuciyarka ta tsarkaka. An gane da kyau ko kai zama mai albarka, don karanta alkur'ani albarka yake jawowa, karanta alkur'ani tsarkake zuciya yake, balantana ka haddace. An gane ko malamai suka ce karanta qur'ani kawai in kana yi zuciyarka za ta yi garau, duk wata tsatsa wallahi ta fita daga zuciyarka. An gane, duk sai ya fita daga zuciyarka lazamta karatun qur'ani. Allah kai mana lamana.
حدثنا القطان قال حدثنا أحمد بن أبي الحواري قال حدثنا محمد بن روح قال سمعت إبراهيم البخاري،
ناجي إبراهيم أنقرن بخاري، يقول هنا دخلت المسجد الحرام، ناجي مسلاتين حرمي لكن الله كان مي الفرما، بعد المغرب، bayan sallar magriba, fa idza Fudail bin Iyad jalisun, sai na ga Fudail bin Iyad, ɗaya daga cikin manyan manyan malamai ne na gaya muku, jalisun a zaune shi kadai. Faji'tu, sai na je, fajalasta ilayhi, sai na zauna kusa da shi, na zauna kusa da shi. Fa qala, sai ya ce man haza, waye kai? Fa qultu, sai na ce Ibrahim, sunana Ibrahim. Qala, sai ya ce to ma ja abika, me zo da kai waje na ne? Qultu, na ce ra'aytuka wahdaka, na ganka kai kadai ne. Fajalastu ilaika, shine sai na zauna wai kusa da kai, wato dai bai makewa kenan ko. Qala, sai ya ce tuhibbu an tagata ba, kana son ka yi da mutane ne? Aw ta tazayyana, ko kana so ka kawa, ka nuna min kawa da ado ne? Aw tura'i, ko kana son ka yi riya ne? Qala, ya ce kulta, ya nace la, bana son ko ɗaya daga ciki. Qala, ya ce kum anni, to tayi ka ban waje, tashi ka ban waje. To in ba haka ba, in dai yanzu ka san karatun abin da yake so nuna, in dai ka zauna da kai da mutum, wata ila an yi da wani, ko ba haka ba ne ko wata ila an yi alfahari. An gane, an faɗi kalmomi na alfahari, aini kaza ne, aini kaza ne, an ta tazayyana kenan. Auta wata ila an yi riya, ko ba haka ba ne ko a ganku ko biyu, wato ko kuna hira, ko a ce kai ayi malami ne, ko a ce kai wani bawan Allah ne, ko a ce ka duk inda ka zauna da mutane wata ila sai an ɗayan ukun nan. To kuma ya ce ba shi ya kawo shi ba, tunda to in riya ta kawo ka to mu ji, in gulma ce ta kawo ka mu ji, in yi da mutane za mu ji. Yana son ya gaya ma ɗabi'ar in an haɗu mutum biyu ne. Da Allah bai ta bace. Sai ya ce a ba ko ne, to Allah ta yi kaman wani kuma anni ta yi kaman wani.
حدثني أبو طلحة محمد بن محمد البغدادي بمكة قال حدثنا همدون بن أسلم الواسطي قال حدثنا عون بن عمرو قال حدثنا هشيم قال سمعت ابن شبرمة،
ناجي ابن شبرمة يقول yana cewa khalatid diyaru, yau gidan ba kowa,
Yau unguwar ba kowa, yau garin namu ba kowa. Wasuttu hisa na zama shugaba, ghairu musawwadin, ko naɗa ni ba yi ba. Wa min ash-shaqa'i, yana daga tsiya kuwa, tafarrudi bisudadi, a ce yau ka wayi gari kai kadai ne shugaba, da ya zama tsiya, ba wanda zaka shugabantar, ko ba haka ba ne? Ba wanda zaka shugabantar. To me yake so ya nuna ma? Yana so ya nuna ma wai garin ya zama ba wani mutumin kirki. Inda mutanen kirki, ni na cancanta ce ni shugaba ne? A ko wanda ya cancanta a nada ya zama shugaban, ko ba haka ba ne? Amma yayin da aka ce an rasa mutanen kirki har an zaɓe ka, shi tawalu'u kenan da kaskantar da kai, aka ce kai ne shugaba. Ina fata an gane. To ai lalacewa ko ta kai lalacewa. Allah ka datar da mu. To nan ne ƙarshen wannan fasali da yake nuna mana ana so, mustahabi ne, ba ce ma wajibi ba, a nisanci mutane. Kuma da a cikin wannan babi mun ji illoli da fa'idan nisantar mutanen. Da abin da malamin ne yake so ya nuna ma, wallahi in kaga da wata amfanuwa mai yawa dangane da alaka da mutane, wallahi rashin alaka da su sai ya fi amfanar da kai. Gashi dai irin yadda suka gaya mana a zamanin nakan su, yanzu sai kai nazari a zamanin ka kai ma. Inda duk wannan batu da suke, kowa ya faɗi yadda yake a gwargwadon zamanin sa can wajen shekaru 1000 yanzu, don akwai wanda a cikin su nan ya kai 1000, tunda aka ce ma tabi'i ne ko tabi'i tabi'i, ai ko yanzu za a yi shekara 1000 akalla, dubu da wajen 200 ma da shauransu. An gane ko? To ya kuma yanzu yadda lamarin kaga yake ƙara lalacewa, za a ƙara lalacewa. To Allah ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka sa abin da muka ji mu amfana. Ubangiji Allah ya sa ya amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu. Ubangiji ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, Allah ka jibanci lamarin mu, Allah ka jibanci lamarin mu. Yau gashi nan dai mu kanmu muna gani kullum rayuwar lalacewa take, kullum kullum ji muke abin yana ƙara ƙasa. Rashin imani, ko ba haka ba ne? Rashin tausayi, rashin jin kai, kyawawan halaye kullum ƙara nisa suke wallahi. Wanda tun da muka taso mu ma muna yara muna ganin abu kyawawan halaye da kyawawan ɗabi'u da tausayi. An gane? Yau wani shekaru muka yi a duniya ma, amma ka gani kullum duk shekara duk shekara ba za ka ji an ce yau kawai an canza ba, yau an ji nagarta. Kullum sai dai ka ji labari mummuna, kullum sai dai ka ji labari mummuna. Ko ba shi muke ji ba kullum yaumin? Ka gane? To shi yake nuna ma cewa kullum yaumin lalacewa duniya take yi, ƙara lalacewa take yi tun ba a da, ballantana yanzu. Haka sai mutum ya ɗan kamanta, shine abin da ake kiran mai zuwa gare shi. Ya Allah ka gafarta mana, ya Allah ka yafe mana, ya Allah ka jibinci lamarinmu. Allahumma rzuqna ittiba'a sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wa ahyina wa amitna wa ba'athna alaiha, wa ahyina wa amitna wa ba'athna alaiha, waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwatan, waj'alna min khiyari ahliha ahya'an wa amwatan, innaka sami'un qaribun mujibud da'awati, innaka sami'un qaribun mujibud da'awati, برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بسط علينا من بركاتك ورحمتك وفضلك ورزقك، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم، إنك أنت البر الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم، إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Kaga bawan Allah nan kwana biyu ba zuwa.